Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda alƙawari ya gabata, update da ya fita wasu kwanaki da suka shuɗe, za mu zo da bayanin abin da update ɗin ya ƙunsa a dunƙule kuma a taƙaice. Update ɗin mai taken Pi Network Hackathon Winners, wanda core team a ranar suke matuƙar farin cikin sanar da hackathons na farkon shekarar na quarter 1 na shekarar 2023, waɗanda suka yi nasara suka yi winning a cikin gamayyar waɗanda suka tsoma hannu a cikin hackathon ɗin da ya gudana daga farkon watan Januwari zuwa ƙarshen watan March. A inda core team suka ci gaba da cewa sashin mutane biyu, wato developers da su pioneers, sun nunar da abubuwan ban mamaki tare da wanzar da gudunmawoyinsu a tafiyar, wanda yake da matuƙar muhimmanci wajen gini da bunƙasar ecosystem na Pi da kuma samar da utilities. A dunƙule dai a taƙaice, hackathon ɗin na Pi na farkon wannan shekarar ta 2023 ya ɗau kusan watanni 2 ana gabatar da shi, wanda kuma ya ƙunshi mahalarta waɗanda suka shigo tafiyar domin a dama da su, wanda adadinsu ya haura sama da participant 6,700, inda suka wanzar da applications iri-iri masu ban ƙaye. Sannan bugu da ƙari kuma, sama da pioneers ƙwara 30,000 ne suka jiɓinci lamarin ta hanyar yin bita a cikin applications ɗin da su developers ɗin suka zo da su, tare da tantancewa da auna ayyukan nasu su developers ɗin, da kuma ƙoƙarin zaɓar ire-iren applications ɗin da su a raɗin kansu pioneers suke da muradin son ganin an samar da su a tafiyar Pi ɗin. Har zuwa yau, akwai dubun dubatar al'ummar pioneers da suka ci gaba da amfani da su applications ɗin da yin gwaji a kansu wanda developers ɗin suka samar da su. A lokaci ɗaya kuma suna fitar da feedback, ma'ana ba da shawarwari zuwa ga mamallaka apps ɗin, domin su masu app ɗin su iya gano inda suke da kurakurai, don haka sai su gyara kurakuran nasu tun karon fari kafin tafiya ta yi nisa. Core team suka ce wannan hackathon ɗin tafiya ce ta haɗin ƙarfi da ƙarfe tsakanin pioneers da su developers ɗin domin wanzar da ci gaba a ecosystem na Pi. A hackathon ɗin da Pi Network ta shirya, developers sun gina applications a ecosystem na Pi, inda suka ci gajiyar amfani da lasisi PiOS, ma'ana Pi Open Source Software License, wanda bayanin wannan ya gabata a bidiyoyinmu na baya, wanda yanzu an karɓi sama da project ƙwara 360 tare da ɗaruruwan wasu da aka miƙa wa core team. Kusan jimillar project ƙwara 600 kenan aka miƙa ɗin. Lokacin da aka karɓi project ɗin, an yi la'akari da abubuwa mabambanta ne kafin karɓan nasu, waɗanda za su raba gardama tsakanin su da sauran project da ba a karɓa ba ɗin. Da farko ana la'akari da gogewar da mutum ke gare shi, ƙwarewar fasaha, dacewa da tafiyar Pi, fa'idojin da ke ƙunshe a project ɗin da mutum ya zo da shi, da kuma ɓoye bayanan sirri na al'umma. Don haka akwai project ɗaiɗai har ƙwara tara da suka yi nasara suka yi winning a hackathon ɗin, wanda za su samu kyaututtuka masu tsoka. Sannan kuma akwai waɗanda ba su yi winning ɗin ba, amma an ambace su a matsayi mai daraja, su ma ƙwara tara, wanda su kuma babu kyaututtuka a gare su. Da sauran dai applications masu matuƙar fa'ida ƙwarai da gaske waɗanda aka yi listing ɗinsu a testnet ecosystem a cikin Pi Browser. Taƙaice dai, waɗanda suka yi winning ɗin ƙwara tara, waɗanda sun yi winning kuma za a ba su kyaututtuka na kuɗi da kuma sulallen Pi, kamar yadda ta faru ga hackathon winners na shekarar 2021 irin su PiChain Mall, Pi2Go da dai sauransu. Don haka ga jeren hackathon winners ɗin na wannan shekarar ta 2023 kamar haka. Na farko akwai Pulse for Pi, na biyu akwai Connect Social, na uku CoinScroll, na huɗu akwai Marketplace, na biyar BBS Chat, na shida Fate for Pi, na bakwai Pilot, na takwas Voice of Pi, sai na tara Explore shine na ƙarshe. Waɗannan su ne ƙwara tara da suka yi winning kuma za su samu kyauta daga core team. Sai kuma ƙwara tara da su kuma sun yi abin a zo a gani a yaba, ma'ana project ɗin da suka zo da shi ya zama wani abu da za a kalle shi a yi la'akari da shi. Sai dai kawai za a ambace su ne, sun cancanci yabo, a ambace su a matsayi mai daraja, mai girma, amma kash, ba za su samu kyaututtuka ba kamar yadda ƙwara taran farko za su samu. A taƙaice dai ga su kamar haka: akwai Neobot, akwai Do for Pi, akwai App.link for Pi, akwai Courtline, akwai PiFruit, akwai UFi, akwai DAO Mall, akwai Stone Pi, akwai Dabia Shopping Mall.
Waɗannan su ne hackathon winners na quarter 1 na wannan shekarar ta 2023.
Muna musu fatan alheri da fatan mu kuma pioneers muna fatan mu amfana da ire-iren abubuwan da su suka zo da su, wanda a cikin apps ɗin nasu akwai apps na gema-gemai, wasanni kenan, akwai apps domin siye da siyarwa, akwai kuma waɗanda suka danganci social media, kafofin sada zumunta da dai sauransu da dama. Ba zai yiwu a zo da bayanin kowannensu ba, duba da cewa update ɗin ya zo ne a taƙaice. Sai dai a nan gaba idan yiwuwar hakan ta kama, to za a fitar da bayanin nasu wanda ya kamata ɗin dalla-dalla insha Allah.